Abubuwan da suke zazzagayawa a kafofin yaɗa labarai, waɗanda suka ɗauki wani sabon salo, a abin da na faɗa ga shi da yawa sosai, amma a yanke farko, a yanke ƙarshensa, a yi a bi tsakiya, a daddatse, a daddatse, a riƙa sakawa mutane ana cewa ni na faɗa. Duk manufar ba ta wuce ba irin yadda wai amma wa jama'a irin yadda za a zuga su a ce na ce kaza, na ce kaza. To, idan muka ɗauki magana cewa na ga wanda aka ce wai na ce sanda nake Bayero University, cewar na ce wai an kawo min, wato Ingilishi ɗina ya wuce na Bayero University, saboda haka an kawo min, kuma wai sai da aka kawo malamai tukuna daga Ingila da Amurka, sannan ne aka iya karantar da ni wani karatun wanda babu shi a Bayero University. To, Bayero University ta nan fa tana nan fa. Akwai wata diploma wacce aka yi kafin ma a ce Bayero University. Tun sunanta ba Bayero University, sunanta Abdullahi Bayero College. Tana ƙarƙashin Ahmadu Bello University ne. Satifiken ɗin da na fita da shi na Vice Chancellor ne na ABU, wani wanda sunansa yake karewa da Angulu, wanda kuma na fita da shi a BA, shi kuma wannan shugaban mutanen arewa nan a yanzu, Ango Abdullahi, yanzu haka shine a certificate ina, sauran duk certificate ina duk sunansa ne. To, a shekara ta 1975 shine muka shiga wannan diploma ce wacce an daina yin ta yanzu saboda tsaurinta. Subject ne guda biyar: akwai Islam, akwai Arabic, akwai history, da akwai kuma harshen Hausa da English ɗin. Biyar kenan ko? Idan kai to za a baka certificate akan waɗannan subject, za a baka diploma. Kuma na yi na gama, alhamdulillah, an bani. To, da muka shiga, kowane mataki na koyarwa akwai syllabus wanda teacher bai isa ya ƙetare wannan syllabus ɗin ba, ko kuma ya koya wa ɗalibai ƙasa da wannan syllabus ɗin ba. Nursery school irin syllabus ɗinsu daban, ba irin na firamare ba ne. Firamare syllabus ɗinsu daban, ba irin na sakandare ba ne. Sakandare nasu daban, ba irin na gaba da sakandare ba ne. Da muka shiga sai kasance ita malama baturiya ce, Miss R. Ona, ta Ingila ce, budurwa ce. Sannan ma kawai digirinta ɗaya, wato BA ta yi, amma kuma aka yi promoting ɗinsa ya koma masters. Saboda haka da aka zo sai aka ga cewa mu muna da yawa, wato matakin ko kuma matsayin Ingilishinmu ya fi wannan syllabus ɗin wanda aka ce ta koyar a Bayero University, ko kuma in ce a Abdullahi Bayero College, sannan ma ba ta zama Bayero University BUK ba. Ta ga cewa bai kamata ba, adalci ba ne, ba a yi mana adalci mu shekara 3 babu abin da muke ƙaruwa da shi samsam a Ingilishi. Ya kamata a samu wata hanya da za a taimaka mana mu fahimci waɗansu abubuwan da mu gane ba a Ingilishi ɗin. Saboda haka aka haɗa waɗansu malamai guda uku zuwa huɗu. Na dai riƙe ɗaya, Mr. Heron, da wata baka ta Amurka ce, da kuma wa'annan guda biyun farare ne.
Kuma head of department na English a wannan lokacin shine Dr. Oba. Oba ya daɗe a Bayero University. To, saboda haka ga ajinmu daga gabar, kuma inda aka kai mu shi kuma yana daga yamma, shi ma aji ne. Saboda haka sai ya zama sai ta tsara karatun. Waɗanda ya kasance ba su kai matsayinsu, standard ɗinsu bai kai irin namu a Ingilishi ba, ƙarfin Ingilishi su bai kai namu ba, sai ya kasance take karantar da su wannan syllabus ɗin. Wani littafi ne, textbook ne, wanda muke kiransa da Jillian, don saboda za a ce kaman actor ɗin ko wata yarinya ce Jillian. To sai muke kiran da wani kai, har ma sai muke cewa da ma ita malamar ma Jillian. To saboda da akwai Garba Kankarofi, kadi ne, yana nan unguwar a Tudun Maliki yanzu, da shi da kuma Grand Kadi na jihar Gombe, Usman Baba Liman, da Profesa Ahmad Ibrahim, yanzu haka yana nan, wato Ibrahim Ahmad a ABU, da Profesa Muhammad Shafi'i, coordinator ne tsakanin ABU da Masar. Wato akwai yakan kullum in kana bin hanyar zuwa Makka, ko kana bin hanyar nan zuwa Saudiya, ko kana bin hanyar zuwa Masar, za ka yi riƙa haɗuwa da shi. Ko ya je Masar Jami'ar Azhar ya yi aikinsa, ko ya taho Kano, nan muna yawan haɗuwa da shi. Duka suna nan, alhamdulillah, wanda faɗa nan da ransu. Ana misali, idan gaskiya ake buƙata ko, ga shekarar da na yi karatun nan a Bayero da ake kira a yanzu, a sannan tana Abdullahi Bayero College. Ga malamar da na faɗa, na ce Miss R. Ona, an yi ta ne ko ba a yi ba? Wannan diploma da na faɗa mai wahala, an akwai ta ko babu ita? Ba a yi ta ba. Yanzu ba a yin ta don ta yi wahala, ta fi digiri ma wahala. Wanda ya kasance shugaba, head of department na a lokacin mun yi ne, wato ina Faculty of Art and Islamic Studies, Faculty of Art and Islamic Studies a wannan kuma department, kun ji dai subject ne har kaman guda biyar, kamar mu duka muna da ruwa a kowane department. Kuma wanda ya koyar da mu tarihi, ina jin shine sarkin ma yanzu Adamawa. Ga sunan da yawa, hatta alƙalin nan wanda kwanan nan ya rasu na Zaria, Maccido. Duk da su akwai su da yawa waɗanda ya kasance ake haɗa mu, ake koyar da mu ga baki ɗaya. In har gaskiya ake buƙata, su in waɗanda suke sukan su ya zama cewa ba gaskiya daman suke, suna so ne kawai su ruɗe jama'a, su zuga jama'a a kaina. To ku da kuke maƙaunata ko kuma wanda yake neman gaskiya, ya je man ya bincika. English department ai yana nan. Kuma waɗanda na ambata nan ga su nan da ransu ko? To, saboda haka ban ga gashi nan dai. Saboda haka a gurguje dai mun yi wannan bayani dai, watakila ya sha bamban da irin abubuwan da ake zazzaga. Mun yi wannan ne kawai don saboda masu bin mu saboda Allah. Wanda ya kasance ba mai ƙaunar mu ba ne, wallahi da Ƙur'ani zai hujjata yana zubowa yana gani, ba zai yadda ba. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Su kuma haka haka nan suke, duk abin da suka gani kawai abin da suka kafe shi ne, tunda yake manufarsu daban. Saboda haka wannan ba fa abin damuwa ba ne. Waye ne Ya halicci kowa ne? Ina ce Allah ne subhanahu wataala, shi ya halicci kowa, shi ya bai kowa komai. Lahira ma in an je, sama da ƙasa da ruwa da tudu nasa ne duka. Amma da kyar za ka samu kashi ɗaya cikin uku waɗanda ba sa zaginsa, waɗanda ba su yarda da shi ba. Manzon sallallahu alaihi wasallam, kafin shi an yi annabawa sun saɓawa, an yi annabawa jama'ar su sun saba musu, Allah ta'ala kuma ya halakar da su. Aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, amma duk da haka shi ma ku duba irin yadda suka yi masa. Yanzu in ka tara duniya yanzu, duk matsayin Annabi, duk farin jinin Annabi, duk ɗaukakar Annabi, duk kusancin Annabi da Allah subhanahu wata'ala, duk baiwar da Allah ta'ala yi masa, tun da yake ake karanta tarihinsu a duniya, ake karantawa ko ina, ana karanta a kowace makaranta, a kowane tarihi. Amma shi ma da za ka raba tsanani ya saka shi ma a samu kashi ɗaya daga uku na mutanen duniya waɗanda ke ƙaunarsa, duk sauran ba sa son sa. Ba irin ɓatancin da ba su yi ba wai don a ƙi shi, amma mutane suka ƙi waɗanda ke son sa ɗin. To saboda dan Allah kar wanda ya damu, ban taɓa faɗar wata magana ba hujja ba.